Na san baka gane mai magana ba. Malam Muhammadu ne, samu almajiri ka bashi sadaka yanzu yanzu ka kira ni. Ni wannan dattijon da ka ba wannan sadaka ba na ɗaya daga cikin jinsi irin naka, ina ɗaya daga cikin jinsi na arwawun nasibina, jinsi na fararen rafane na musulunci wanda ba mu cuta ba mu cutarwa.
Muna kiran mutane ne mu ce musu mu aljanu ne mu. Idan muka ce musu mu aljanu ne, za su tura mana kuɗi.
A shekara ɗaya da rabi ya kai mutum nawa kuka kira?
5,000.
Wani kalan mutane kuka fi yi wa wannan damfara?
Gaskiya ya labai irin 'yan Naija Mena.
Me sunanka?
Ahmad Ibrahim.
Shekarunka nawa?
24.
A ina kake da zama?
Ɗan Dishe.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, gaya mana gaskiya, laifin mai kai aka kamo ka kai da abokinka?
Damfara.
Ba mu labarin yadda kuke damfara.
Muna kiran mutane ne mu ce musu mu aljanu ne mu. Idan muka ce musu mu aljanu ne, za su tura mana kuɗi. Wani lokacin suna tura mana kuɗi, wani lokacin kuma ba sa tura mana.
A ina kuke samun lambar wayar?
Lambar waya muna samu a cikin layi ne.
To yanzu misali ya kuke samun layukan?
Eh, muna siya ne.
Ya kuke in kun kira mutum?
Muka kira mutum yadda muke yi.
Murya za ku gabatar da kanku da kuma yaya?
Salamu alaikum. Barkanmu da mun wuni lafiya, ya gida, ya aiki, ya ibada. Duk zuri'ar taku lafiya ko? Na san baka gane mai magana ba. Ni ne tsoho wanda ka gani ranar Juma'a kimanin shekara 2 baya da suka wuce gehen masallaci an sako daga sallah. Ka ɗauki abin sadaka ₦50 ka ɗauka ka damƙa a gare ni. Za ka iya tunawa ko Allah ya yi kayi domin Allah ka manta?
Wani zai ce ya manta, wani zai ce kuma tabbas shi ne.
Idan in ka manta ni na manta, Allah subhanahu wa ta'ala baya mantuwa. Kuma sannan Allah ya ce hal jaza'ul isani illa al isan. Ni wannan dattijon da ka ba wannan sadaka ba na ɗaya daga cikin jinsi irin naka, ina ɗaya daga cikin jinsi na arwawun nasibina, jinsi na fararen rafane na musulunci wanda ba mu cuta ba mu cutarwa. Ba mu zo gare ka dan wasa ba, mun zo gare ka domin mu ɗaukaka kalma ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abin da nake so da kai yanzu, ka samu akwati ko jaka ko bahu, za mu saukar maka da arziki dalilin Muhammadu rasulullahi. Kahin ka samu wannan jaka ko akwati, akwai turare wanda za ka gabatar da wannan aiki. Turare ne hawa uku, akwai babba, akwai ƙarami, akwai ɗan tsakiya. Wanda Allah ya hore maka shi za ka fansa. Ƙaramin kwalba ana fansar da shi 15,000, ɗan tsakiya ₦40,000, babbar kwalba ana fansar da shi ₦65,000. Ka yi bismillah ka ambata mana wane ne Allah ya hore maka za ka iya fansa.
Wani zai ɗauki ƙarami, wani zai ɗauki ɗan tsakiya, wani zai ɗauki babba, amma majoritin masu ɗaukar babba ba siya suke ba. Daga nan idan ya zai koma gefe, in ya kira, wani zai kira ya ce ya samu bai kai ba, wani zai kira ya ce ga kuɗin a hannun shi.
To daga nan
Ce ta yaya suke tura kuɗin?
Akawun muke ba su.
Su tura.
Eh.
Sai kuma yaya ku yi daga ya kuke daga nan?
Daga nan idan mun bashi, za mu ce mai inda ake samun wannan turare.
Za mu sanar da kai inda za ka je ka samu. Idan mutum ɗan Kano ne, za mu ce mai turaren a Maiduguri ake samu, kuma muna so ya same shi a minti 15 ko minti 20.
To a wannan minti zai ce ba zai iya zuwa ba, za mu ce mai tafiyan mu da tashi ai ba iri ɗaya bace ba. Inda zai je a kwana 2, mu a minti 2 in Allah ya sai mu je mu dawo.
A taƙaice dai kawai dan ku ce a turo muku kuɗin.
Yawwa.
In kun karɓi kuɗin kuma ya kuke yi?
Eh, mun karɓi kuɗin muna shaye-shaye ne sannan mu kama.
A tsaya, shi ɗin in ya ci gaba da kira ya kuke ce masa?
In ya ci gaba da kira, idan ya tura kuɗin, wani in ya tura daga nan zai iya ƙara tura, wani kuma ba zai ƙara tura ba.
Ya kuke, kuna ci gaba da ɗaukar wayan nasa ko kuma ya?
Eh, wani ana ci gaba da ɗaukar wayan nasa, wani kuma ba a ci gaba da.
Kun kai shekara nawa kuna wannan abu?
Shekara 1 da rabi.
To yanzu a takaicen aka ce kun yi wa mutane, kun kira mutane gaba ɗaya a shekara 1 da rabi, ya kai mutum nawa kuka kira?
5,000.
Wajen 5,000. To yanzu misali a 5,000 ɗin kamar dubu nawa ne ba ku samu nasara ba suka gane cewa ku 'yan damfara ne a ciki, misali in aka cika kiyasta?
Mutum 3,000.
To kuma kamar wayan da kuka samu nasara sun kai nawa?
Wayanda muka samu nasara suka ɗaga, muka yi magana da su, za su kai 2,000.
Kuma wanda suka turo kuɗi a ciki?
Za su iya kai 500.
Misali an ce ku kiyasta cewa kun kira a mutane 500 ɗin, to kun samu kuɗin ya kai nawa a wannan tsawon lokaci?
Ya kai 1.5.
Kuɗin ya kuke da shi?
Muna kama wutal, idan mun kama wutal muna yin shaye-shaye.
Me da me kake sha?
Ina shan kodin, ina shan rafanol, ina shan ice.
Hada gangara?
Eh, amma fa ba kankara irin wadda ka sani ba.
Ok, to wace iri ce?
Wata aba ce wadda take hana bacci.
To kai wannan wani me matakin ilimin ka?
Secondary.
Secondary. Waye koya maka wannan abin?
Gaskiya yallaɓai ba koya mun akai ba. Ji ne kawai ana yi. Da na ji ana yi irin akwai a cikin unguwanni haka akwai masu yi da yawa. In dai ka ji ana yi to.
Wani kalan mutane, yan wani wurare ne, wani kalan mutane kuka fi yi wa wannan damfara?
Gaskiya yallaɓai irin yan Naija Mena.
Sun kumfi damfarar su?
Eh, gaskiya ne.
Akwai wata nadama da kake yanzu tsawon wani lokaci?
Yallaɓai ina cike da nadama sosai.
To an taba kama ka a baya?
A'a.
To yanzu kai ka taba tunanin cewa zaka zo hannu?
Ban taba tunani ba.
Me jan hankalinka ga matasa irin ku wanda gashi bai su je su yi sana'a ko su yi karatu sai su koma suna damfarar mutane wanda kuma sai dai su kare ka ga rayuwarsu a hannun 'yan sanda?
Ina shawartar su da duk mai yin wannan abun ya shirya koma ga Allah.
Ya kiyaye, saboda duk rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
To ya za ka yi da waɗannan mutanen da kuka cuta?
Ni dai wayannan mutane da muka cuta ban san ya zan yi da su ba ma yallaɓai, sai dai ina roƙon Allah ya yafe mu.
Me sunanka?
Muhammad Ismail.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 22.
A ina kake da zama?
A ɗan Dishi.
To waye a kusa da kai?
Ahmad ne a kusa da ni.
To a me kuka yi aka kamo ku?
Muna kiran mutane ne mu damfare su kuɗi.
Ga waɗannan SIM card da aka kama ku da su guda nawa ne?
Guda 28 ne.
Na suwaye?
Namu ne.
Ya aka kuka same su?
Muna siyan su ne a hannun abokananmu.
To me ake da su?
Muna ɗorawa ne mu kira lambar layin kwantat ɗin. Saboda ta kwantat ɗin za mu samu mu magana da mutum. Sai mu kira shi mu ce mu aljani. Muna buƙatar sa da ya koma gefe ya sadaka kamar da yadda ɗan uwana da ya ma bayani.
Ya kuke kai ma waye yake magana aljana a cikin ku?
Shi yake yi, amma duk tafiyar da ɗaya ce.
Ba kai kana yi ko ba ka yi?
Ni ina yi, amma gaskiya ban iya sosai ba, amma dai yanda da yake yi ni ma dai haka dai nake.
To kai mana misali yanzu a ce ga wannan zaka kira shi kana nan ba san ka kira shi ya daga waya, zaka ce mana kai mana bayani irin yadda kake canja muryar.
To zan ce masa salamu alaikum, ya ce wa alaikum salam. Zan ce ɗana baka gane mai magana ba ko? Ya ce eh bai gane ba. Zan ce mai katunan ranar Juma'a wanda wani tsoho yake bara waye zai taimaka mai fi sabilillahi, ka ɗauki sadaka ka bani ₦50 ko ₦10. Zai ce eh ya tuna, kuma bai tuna ba zai ce to ya manta. Zan ce to in ka manta Allah baya mantuwa, Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu baya mantuwa. Ni
Me yasa idan za ku wannan da farar sai kuna sa sunan Allah a ciki, annabi, har da karatun Kur'ani wasu lokuta, me yasa kuke haka?
To abin da yasa ake haka saboda mutum ya fi faɗawa.
Shi ne za a yi amfani da wannan abu.
Eh to ai ba ka kira mutum direct ba ka ce mai kai kai ne aljani, kuma baka dan yi siffanta mai irin.
Amma yanzu ni abin da ban sani ba yanzu kuɗin aljanu ne ko mutane, idan ba mu gama gane ba kar mu je muna cikin interview nan ku bata.
A mutane ne.
Eh?
Mutane ne mu.
Anya.
Wallahi Allah mutane ne, bil adama ma kuwa.
Kar mu sa ku a sel ne a neme ku a rasa.
Ba za mu illa mai mutane ne mu.
Ko?
Wallahi Allah.
To yanzu kai shekara nawa kana wani abu?
Ni ma shekara 1 da rabi.
Waye koya maka?
Wallahi Allah bai ji ne.
Da kai da shi waye ogan wani?
Wallahi dai ko dai muna taimakon juna ne.
Waye oga a cikin ku? Ai dole akwai babba.
To sai dai inda wanda ya fi kwarewa dai haka.
To kai me matakin karatunka?
Ni digiri ne.
Me ka karanta?
BSc Biochemistry.
To me sana'anka?
Ba ni da sana'a sai wannan abu.
Wannan ne sana'a?
Wallahi Allah, amma Allah yadda na daina.
To kamar ya wa yan wane gari da yan wane gari kuka fi damfara?
Yan Niger dai kamar da yanda ya faɗa ma Allah bai.
To me yasa kuka fi damfara su?
Saboda su in ka kira su ai akwai wanda kamar yanzu a misali in ka kira ɗan Kano ka ce mai aljani ne kai, ai ba ma zai yadda ba.
Allah.
Wallahi Allah bai bare yadda.
Wato yan Kano fitattu ne.
A fitattu ne gaskiya.
Allah.
Allah amma Sai dai yan irin dai outside da haka dai canjewa da haka.
bayan yan Niger sai yan ina?
Amma ai ba ka kira irin
Wato kuna kira mutum ya ce dan Kano ma kawai sai ku canja layi.
Kashi ni zan iya kashewa ma direct.
Allah.
To ai ba ma zan ƙara da shi ba sai dai inda ya kona mun kati.
An taɓa kama ka?
Wallahi ba a taɓa kama ni.
Allah.
Allah ɗaya.
To kai akwai wata dama da kake na wannan abu?
Ai Allah bai na yana dama sosai. Saboda na fahimci alamun cin haƙƙin wani a gare ka in dai musulmi ne kai ba shi da amfani, ba shi da tasiri, babu abin da zai tsina na.
Wai ya me ake da kuɗin ne?
Wallahi Allah bai shaye-shaye muke da su.
Tun an samu kuɗin ya ake rabawa?
Inda ake rabawa kawai za mu je mu siyo kayan shaye-shaye ne mu sha, ragowar kuɗin kuma mu kama ɗaki.
To wai me ake a ɗakin an shiga?
Ɗaki abin da muke yi a ɗaki, saboda ɗaki ba ma son ƙarar wani ta fito, muryar wani ta fito, sakamakon aljani ne mutum. Ai ba kai kana magana da aljani kuma wani ya zo ya ce salamu alaikum, ai ya buga ma aiki.
Allah.
Wallahi Allah ya labai.
Tashi hankali. To bayan kuma wannan kiraye-kiraye a hotel ɗin me da me ake kuma?
Wallahi labai iya shaye-shaye muke sai kiran aiki.
Ko?
Nan dai yana kamar mafaka haka.
Allah.
Allah ya labai, amma mun yi nadama, muna buƙatar Ai mana sassauci.
Kuna buƙatar me? To za mu gurfanar da ku a gaban kotu. Akwai wani jan hankali da za ku yi wa matasa masu shekarun ku kamar kai fa digiri ne da kai, amma ka je ka faɗa damfara. Me jan hankalinka ga matasa irin ku wanda ya kamata a ce sun gyara rayuwarsu, sun amfani karatunsu da iliminsu, ko sun yi amfani da ƙarfinsu da shekarunsu wajen kasuwanci?
To ni gaskiya jan hankalin da nake yi ga matasa 'yan uwana, mutum ya nutsu ya san inda yake mai ciwo, ma'ana ka nutsu ka san inda yake ma ciwo. Haƙƙin wani, cin haƙƙin wani ba naka ba ne. Gara ka tashi tsayin daka kanka ka je ka nema haƙƙinka, ko ₦5 kake samu a rayuwa ya fi a ce ka kira wani wai ya tura ma ₦2,000 ko ₦3,000 ko ₦10,000 ko dai akasin haka.
Ina mahaifinka?
Mahaifina baya gari.
Ina mahaifiyarka?
Mahaifiyata ta rasu.
Sun san cewa kana wannan abu?
Gaskiya ba su sani ba.
To yanzu ya kake tunanin wannan labari zai tunkare su a ce ga ka a Bompai?
Wallahi Allah bai na san ba za su ji daɗi ba.
Allah.
Na rantse da Allah.
Za su biyo sanka ko za su sallamar da kai ne?
Wallahi ba su biyo sawuna ba.
Ko?
Wallahi.
Dama amma dama ka dan dame su a gidan ne ko yaya?
Wallahi a kwata kwata ni ban san ma asali me nake.
Wannan shaye-shaye kana nufin a gidan ba san kana shaye-shaye ba?
A gida an san ina shaye-shaye.
An taɓa tsawatar ma?
An taɓa tsawatar mun sosai, ba su ɗaya ma ba su biyu ba.
Wani irin mataki suka ɗauka a kanka?
To yalla bai, ka san dai ɗan adam idan yana abu, tun ana nuna ma irin ana ma wuɗu ba, ana ma wuɗu ba, ka daina kaza, abu kaza da kake yi babu kyau, babu kyau, babu kyau. To kai kuma yarinta da shirme.
To yanzu dai za a kai ka gaban alkali kuma ta yiwuwa a yanke maka hukunci har da gidan gyaran hali, ba maganar shaye-shaye a can, ba maganar damfara. Ya market, ya kasuwa kenan?
Wallahi kasuwa kaga dai yalla bai dai bata yi kyau ba.
Allah.
Na rantse da Allah.
Ai kaga in an je aina ga ai halin zai gyaru ko?
Dalilin manzon Allah.
Ranar 6 ga watan 4 na wannan shekara ta 2026 akwai bayanai da muka samu na musamman akan waɗansu mutane da ake zargi akan cewa masu aikata laifi ne, wanda an gansu da layukan waya da yawa kuma suna ta buga waya, wanda ake zargin cewa koma dai 'yan garkuwa da mutane ne. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya ba da umarni akan cewa a gudanar da bincike a kansu a sashen da ake binciken garkuwa da mutane, wato anti-kidnapping na nan jihar Kano, wanda aka kai ga nasarar kama waɗannan matasa guda biyu. Akwai Ahmad Ibrahim ɗan kimanin shekaru 24 da kuma Ismail Muhammad ɗan kimanin shekaru 22, duka da suke unguwar Ɗan Dinshe a nan cikin garin Kano. Bayan an kama su, an same su da layuka na waya guda 28, wanda kuma da aka faɗaɗa bincike sai aka gane cewa waɗannan wato 'yan damfara ne wanda suke kiran mutane suke gabatar da kansu a matsayin aljanu, wanda in sun gabatar da kansu a matsayin aljanu sai kuma su nemi cewa za su taimaki mutum zai samu kuɗi, ta haka dai har su damfari mutane. Wanda a tambayoyi da muka yi musu sun sanar da mu cewa fa a taƙaice a cikin sama da shekara ɗaya da suka shiga wannan aika-aika sun kira mutane sama da 5,000, wanda a cikin 5,000 ɗin nan kusan 3,000 a cikinsu suna ji ma sun san 'yan damfara ne, kashe waya suke ko su zage su. 2,000 a ciki ne suka samu nasarar daga waya har su ta maganganu da su, wanda kuma yadda suka faɗa a cikin 2,000 ɗin waɗanda za su iya tuna kimanin waɗanda suka cuta suka tura musu kuɗi sun kai mutane 500, kuma sun karɓi kuɗi na sama da 1,500,000 a hannunsa a yadda suka faɗa. Zuwa wannan lokaci dai suna hannun 'yan sanda kuma an kamo su ana gudanar da bincike a kansu. Saboda haka za a ci gaba da gudanar da bincike, kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Muna kira ga al'umma, musamman wanda ake kiransa a waya, a ce ka ga mutum ya kira ka, kaji wata murya kamar ta tsofi, ana nuna maka cewa ruhanai ne ko aljanu, to fa a kula. Mafi yawancin kai ba ma mafi yawanci ba, dukansu ma duk wani da zai kira ka a waya wai ya ce maka zai taimake ka ka samu kuɗi, to tabbas ba wani ma gabai ko baya, waɗanda fara ne. Ga su na irin su mun kamo su. Wannan da muka kamo su din gaskiya dai ba mu ga gahi dai tunda muka kamo su ba su bata ba, ba kuma aljanu ba ne, mutane ne, domin an yi bibiya ma an san wuraren da suke. Saboda haka kar ma wani ya fake ya kira ka a waya da wata murya, yana wani murya ana dan sa mata eko, ana tsorata ka, a nuna aljani ne, ka yadda. A daina kula da irin wannan, a daina kula da ana yadda da su. Saboda haka a dinga kula, a daina barin suna cutar mutane. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano.